قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Full stop. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Ita ma wannan katabar wace irin kitaba ce? Ita ma kitaba ce qadariya, ba kitaba shar'iyya ba. Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Fal'ana.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Full stop. Da farkon musulunci yadda haramun ne kai jima'i da matarka da rana a watan azumi, da daddare ma haramun ne. Idan dai aka ce Ramadan ya zo, to sai kai wa Annabi salati, ka jira ƙarshen wata, wata mai kamawa. Akwai tsanani ko ba tsanani? Sai aka samu wasu da ranar da yakan sun haƙura, amma da daddare ana samun matsala. Daga nan sai Allah ya kawo sauƙi, ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Daga yanzu a watan azumi da daddare an yadda ku yi kwanciyar aure tare da iyalanku. Yanzu wannan Allah ya yi me? Ya halatta muku. Daga nan ne aka ɗage dokar da daddare, ya zama dokar da yaushe ta saura, ya zama dokar ta saura da rana. To shine sai Allah yake cewa fal'ana, yanzu kan bashi ruhunna, na halatta muku ku je ku yi jima'i da iyalanku. A wabtagu ma kataballahu lakum, ku je ku yi jima'i da su, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku. Menene abin da Allah yake kaddarawa in namiji ya kwanta da matarsa? Shine ta samu ciki a samu ɗako. To kaga nan gurin nan ma kitaba ce menene? Kitaba ce kadariya, ba kitaba bace shar'iyya. Wayannan su ne kitaba nau'uka guda uku da suke zuwa cikin Alqur'ani mai girma. To wacce Allah ya Allah ya karanta mana ayat da muka karanta, Allah ya ce wa katabana alaihim fiha, mun rubuta musu a cikin Attaura. Na'am, daga wannan bayanin ita wannan kitabar shar'iyya za mu kira ta ko kitaba qadariya za mu kira ta ko kitaba adiya, normal rubutu, wanne ne za mu kira a ciki? Wannan ta zama kitaba shar'iyya. Kenan ma'ana Allah ya sa shi a matsayin shari'a ga Yahudawa a ina? A cikin Attaura. Menene abin da aka shar'anta musu? Allah ya ce annan nafsa bin nafs. Wannan ba'un ita ce malamai suke kiranta ba'ul mu'adala. Ba'ul mu'adala, wato lalle rai darajar ta daidai ne da rai. Saboda haka idan rai ta kashe rai sai a mata me? Ita ma wannan sai a kashe ta, domin ta kashe rai alhali ita bata fi ran ba, daidai suke. Tunda ɗan jumma bai fi ɗan jummai ba, idan ya murƙushe ɗan jummai shi ma sai a yi me? Sai a murƙushe shi. An gane karatu? Shi yasa kuka kira ta da me? Ba'ul mu'adala. Ai annan nafsa bin nafs, lalle rai za a kashe ta idan ta yi me? Ta kashe rai. Annan nafsa tuqtalu bin nafsi wal aina tuqfa'u bil aini wal anfa tujda'u bil anfi was sinna tuqla'u bis sinni wal uzna tuslamu bil uzni wal juruha qisas. Wato shari'ar musulunci gaskiya da gaskiya kenan, ba dabara, ba ciwa-ciwa, ba wuri. Rai idan ta kashe rai sai a yi me? Sai a kashe ta. A ido za a tsiyayar da ita ko a kwakwale ta a sanadiyar kwakwale wata idon ko tsiyayar da wata idon. Hanci za a yanke shi, a tumbuke shi, a tuje shi a sanadiyar me? A sanadiyar tumbuke wani hancin. Haƙori za a zare shi a sanadiyar me? Zare haƙoran wani, in ɓallawa ya yi ko ɓantarowa ya yi a ɓantaro shi. Kunne za a gutsure shi a sanadiyar me? Na'am, ko da ba kunnen gaba ɗaya aka gutsure ba, amma an jawo kunnen bai ji. In naushi ka masa a kunne sai zama kurma, sai a nemo wani karfan kato kai ma ya baka one blow saboda that. In ya baka one blow a kunne kai ba a ihu a ga baka ji, a ce to shikenan. A warware matsalar ko ba warware matsalar ba? An warware matsalar. Allah ka gafarta mana. Wannan ita ce shari'a ta addinin musulunci. Sai Allah ya ce wal juruh, sauran raununnuka ba waɗannan da aka ambata ba, su kuma kisas, sai a yi me? Sai a yi kisasin su. Sai a ga wani irin rauni ka masa, kuma ina ka masa raunin, wani irin ciwo ka ji mashi, ina ka ji mashi, Da wani irin makami kai amfani ka ji masa ciwon, to shikenan babu matsala, sai a yi me? Sai a rama a sakan ka masa. Allah ka gafarta mana. Da aka ce annan nafsa bin nafs, da wannan ne Imam Abu Hanifa ya ce idan musulmi ya kashe kafirin amana, zimmi kafirin amana, to shi ma wannan musulmin za a kashe shi. Aka ce mai hujja kai ce an Sayyidina Aliyu aka tambaye shi, aka ce hal khassaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in? Aka ce masa ya kai Aliyu dan Abi Talib, shin akwai wani ilimi da annabi ya keɓance kai karantar da kai wanda kake ganin sauran sahabbai ba su san shi ba? Buɗar bakin Sayyidina Aliyu ya ce la, ya ce babu wani ilimi da annabi ya taɓa keɓance ni kadai ya koya min wanda bai koya wa sauran sahabbai ba. Sai ce illa ma fi haza, ya ce sai dai abin da ke jikin wannan takardar, ina ganin kamar sahabbai ba su san abin da ke jikin wannan takardar ba, annabi bai samu chance ɗin da zai gaya musu ba, ni kadai na samu chance ɗin da zai gaya mu. Yana rataye da takobi, sai ya sauke takobin, sai ya zare takobin daga cikin kube daga gidan shi, sai ya kwakwalo wata takarda daga cikin gidan takobin, ina fata an gane, daga cikin kuben takobin, sai ya buɗe takardar ya ce ka ganta. Da aka buɗe takardar abin da ke rubuce shine innal muslimina tatakafa'u dima'uhum wa hum yadun ala man siwahum wala yuqtalu muslimun bi kafirin. Wannan shine jumlar da ke jikin takardar. Yace to wannan annabi ya gaya mun, ina ga kaman bai samu chance din da zai gaya wa sauran sahabbai ba, kamar ni kadai na ji wannan. Menene abin da ke ciki? Abin da ke ciki shine lalle musulmai wato jinin su yana daidaita, darajar jinin musulmai ɗaya take, ba bambanci tsakanin ran mai martaba sarki da ran bafade, ba bambanci tsakanin ran gwamna da ran malamin islamiyya a makaranta. Ka san a cikin malaman ma yanzu wanda ake ganin ba a bashi maki da yawa shine malamin mai Arabic teacher ko? Kun san mata yanzu har wajen aure sun kasa mazaje kashi kashi ne, wai ABCD haka suka kasa su. Saboda haka idan ka zo zaka nemi aure yanzu sai an ga a wani class tukuna kai da ka zo kake. Idan aka ce A to accountant kenan, B banker, C custom officer ko chairman na local government, D director general, F federal government appointment. Haka za a yi ta tafiya har zuwa su J justice, waye waye, har a iso T. To in aka iso T ka samu matsala. Menene T? Teacher. Ka samu matsala. Ai su daga sun ce T, inda ka ji an danna maka T to ka shiga uku, ka zama me? Ka zama teacher. Wato shi teacher ana ganin albashinsa bai da yawa, kuma bai da hanyar samun kwandala sai yaushe, sai ƙarshen wata. To alli zai sayar ko rijistar makaranta, ko yaron da ya laifi aka zane shi ne babansa zai zo ya bashi cin hanci, shi bai da wata hanyar samu. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, teacher yi haƙuri da albashin ka, Allah ya sa masa albarka. Amma in kai aikin kai da ya kamata, kai babban mutum ne a wajen Allah. Ba bambanci tsakanin wato ran shehun malami da almajirinsa, ko mai digiri 3 da mai diploma. A almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Saboda haka duk wanda ya kashe wani, me za a yi? Za a kashe shi. Ba za a duba ga cewa kai babba ne ka kashe wannan talaka ba ne, ba bisa haƙƙi ba, ba bisa dalili ba. Ran ku daidai take. Ka ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Kai musulmi ne, shi musulmi ne. Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, almu'minuna tatakafa'u dima'uhum. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hum yadun alaman suwahu. Su ko musulmai gaba ɗayan su hannu ɗaya ne akan abokan gabansu. Kenan idan wanda ba musulmi ba ya taɓa musulmi ba fulatani, babu dama musulmi ba barbare ya ce matsalar ba ta shafe shi ba. An gane karatu? Idan wanda ba musulmi ba ya taɓa musulmi inyamuri, babu dama musulmi ba haushe ya ce ai wannan harkar inyamurai ne ba ta shafe mu ba. Ko aka taɓa bai rabe a musulmi, babu dama musulmi ba fulatani ko ba barbare ko ba menene, shi ma matsalar ta shafe shi. Su musulmai gaba ɗayansu wa hum yadun alaman suwahum, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ne muka zo muka rarraba kanmu da kabilanci, alhali Allah bai amince ba. Kowa ya ɗauka cewa jinsinsa shine special. Ba fulatani ya ce kai ba fulatani ba ne ka zama kado, ba barbare ya ce kai ba barbare ba ne ka zama kirdi, balarabe ya ce kai ba balarabe ba ne tukururu, Bahaushe ya ce kai ba Bahaushe ba ne kabila. Wato ya gama rena maka wayo kenan. Wai kaga mutum har hada Alkur'ani mai girma yayi, amma da dan wani abu ya faru a ce to menene yo kira'arsa ta banza, me za a gaya mana? Sai ka ce ba mu san asalinsa ba. Abinda asalinsa kabila ne, baban shi sanda yau hijira daga Ogomosho ran da labarin tambaye ku da Allah ya ce inna akramakum indallahi, waye ce? Dan arewa, Bahaushe, Babarbare, Bafulatani? Inna akramakum indallahi wa atqakum dinan ba iya samu shi cikin Yamurai, ba iya samu shi cikin Yarabawa, ba iya samu shi cikin Hausawa. To me ya kawo?
أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا.
Na'am.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Yau tambaya guda biyu ya kamata mu ansa a cikin wannan aya. Tambaya ta farko, inna akramakum indallahi atqakum. To ga tambaya ta biyu Allah ya sake kawo mana a cikin aya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halice ku daga mace da wa da namiji. Asalin mu gaba ɗaya daga Annabi Adam da Hawwa ne, ko ba nan ne asalin mu ba? Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku ga zama ƙasa ƙasa, continent continent, wannan Najeriya, wannan Ghana, wannan ina, ko wannan Afirka, wannan Asia, wannan Europe, wannan ina, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce wa qaba'ila, sannan mun sanya ku kabila kabila. To kai da kace wa Inyamuri kabila, ita Hausa da aka ce wa qaba'ila ba ta ciki? Kai wa Fulatani da kare na wa bai rabe hankali, kuma ga ya musulmi yana ila ila illallah, wai ai kabila ne. Da aka ce waje Allakum shu'uban wa qaba'ila, Fulatancin bai cikin qaba'ila, Barbarci bai cikin wa qaba'ila, Jukun baya cikin wa qaba'ila. To menene bambanci tsakanin Hausa da Fulatanci da Inyamuranci da idan ana magana kawai jinsin yaran ne, wannan ba shi ake magana ba. Menene yake da daraja? Imani ke da daraja. Bahaushe in ka bi Allah ka fi Inyamurin da bai bi Allah ba. Inyamuri in ya bi Allah ya fi Balarabe ba Quraishi dan kabilan manzon Allah idan shi bai bi Allah ba. Abu Lahabi dan kabilar waye? Ba ku an samu Balarabe ne, ba Quraishi, dan kabilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta jini ma ya hada jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana ina? Ni na faɗa? Waye ce tabbat yada Abi Lahabi?
يدا أبي لهب وتب.
To yanzu idan yanzu Inyamuri ya karɓi kalmar shahada kamin lokacin sallar azhar ma ya mutu ko sallar bai yi ba, zai je aljanna ko ba zai je aljanna ba? Ga dangin manzon Allah ya rayu da manzon Allah ya tafi jahannama. Usairam sanda ya karɓi kalmar shahada za a fita bakin daga ne, sahabbai har sun tafi. Saboda yana sauri ma ya ce ko in bari sai na dawo daga wajen yaƙin sannan ya karɓi kalmar shahada, saboda lokaci ya kure. Aka ce aka yi kalmar shahadan ka musulunta kamin ka tafi. Yayi kalmar shahada ya musulunta, sannan ya kama hanya ya tafi fagen daga. An gama yaƙi, sahabbai na zagayawa sai ga Usairam a kwance bai ƙarasa mutuwa ba, an masa jina-jina. Wayanda suka same shi ba su ma san ya musulunta ba, sai da suka tambaye shi kai cikin suwa kake, cikin mu ko cikin su? Yace Allah sarki, bayan taho ko ai na karɓi kalmar shahada shine na taho. Iya kalmar da ya faɗa kenan sai Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya zara shi. Da aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah ka ji abin da ya faru. Buɗar bakin manzon Allah sai ya ce huwa fil janna. Yace yana ina? Yana aljanna. Abu Huraira ya ce wallahi ma salla lillahi salatan qattu. Yace wannan mutumin bai taɓa yi wa Allah sallah ba, ya karɓi kalmar shahada lokacin sallah ma bai yi ba, ya tafo fagen daga aka kashe shi ya samu shahada, ya wuce ina? Aljanna. All protocols observed. Ina so in tambaye ku duk taron masallacin nan har da alarama gangaran da ya hadace Qur'ani da sittin wake da garanti 100% shi dan aljanna ne. Babu Ahlus sunna da zai ce maka shi dan aljanna ne. In ka ji ana cewa dan aljanna to yana cikin yan bid'a. Nan ne malami zai yi wa'azi ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku kun zama yan aljanna. Ku kuma daga nan zuwa nan ku jira sai nan da na ƙara dawo. Wai kuma kun san abin Mamaki, wai mutum a ce maka an baka aljanna, wai shikenan ka yadda. Da wanda ya isa ya ba da aljanna ne ya faɗa, sai mu yadda. Annabi da ya ce wannan dan aljanna ne, mun yadda ko ba mu yadda ba? Me yasa muka yadda? Saboda ya kai ya isa. To amma in banda annabi, wane ne zai iya ce maka kai dan aljanna ne an gama? Wai wani an ce masa dan aljanna ne na shi kenan an gama. Dama abin da muke ta ƙoƙari kenan, yau ta tabbata, ta tabbata. Me ya tabbata? Ba abin da ya tabbata, an bata ma lokaci. Wallahi babu abin da ya tabbata. Je ƙara dagewa da karatun Qur'ani, dage da sallah a jami'i, dage da la ilaha illallah, dage da yi wa annabi salati, dage da hailala, hauƙala, hasbala, dage, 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 dage. Ko an ce maka an gama, kar ka yadda an gama. Wai akwai wanda ya saboda an ce an bashi aljanna, wai a masallaci ma ko hada sahu ba zai yi ba. Da ka ce ka daidaita sahu, sai ya kalle ka ya ce oho, saukin abun mu tun daga nan muka samu babba. To kenan akwai musulmin da yake da dama ya yi tinkaho da kabilarsa? Babu mai iya tinkaho da kabilarsa. Idan kabilar ka ta shahara da musulunci.
Illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara yau muna 10 ga watan 6 shekara ta 2016. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Ana rama ko zaka tuna mana inda muka kwana?
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه وهدى وموعظة للمتقين.
Allah madaukin sarki ya ce sai muka biyar a bisa gurabunsu suwa annabiyun alladhina aslamu, su waɗannan annabawa da suka miƙa wuya gawa, da suka miƙa wuya ga Ubangiji, sai muka biyar a bayansu. Me muka biyar? Bi Isa ibn Maryam, sai muka biyar da Annabi Isa ɗan Maryam. Za ku ga duk lokacin da aka ambaci Annabi Isa a Ƙur'ani mai girma sai a ce ɗanwa? Ɗan Maryam. Amma sauran annabawa ba za ka ji an ce ɗan wane ba, ko? Amma shi duk inda aka zo kansa sai an fito ƙarara an ce ɗanwa? Ɗan Maryam. Ba don komai ba sai saboda Nasara sun ce ɗan Allah ne.
Da Nasara suka ce dan Allah ne, to wannan yasa duk inda magana Annabi Isa ta zuwa Qur'ani mai girma, Ubangiji sai ya biyo baya da wata kalma da take nuna cewa wato ba dan Allah bane, dan wane ne? Dan Maryam ne. Wannan ne dalilin da yasa magana ta farko da Annabi Isa ya fara faɗa a duniya, yayi magana tun yana jariri ko? To a lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauko shi, Qur'ani ya ce fatat bihi qaumaha tahmiluhu.
فأتت به قومها تحمله.
Aha.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه.
Me suka ce?
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
To me magana shi ta farko?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Kalu da suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za mu magana da jariri wanda yake cikin zanin goyo? Sai jariri ya dago kai ya magana. Me jaririn ya fara faɗa? Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Saboda Ubangiji ya san nan gaba za a ce dan Allah ne, shi yasa tun farar safiya kalmar da ya fara buɗe baki yayi magana, al'umma suka ji maganar, shine inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, domin a kare wannan shirka kar ta samu gindin zama. Ku kalli Annabi Zakariya lokacin da ya yi addu'a, Allah maɗaukin sarki ya bashi ɗa ko? Allah maɗaukin sarki ya ce mashi yana masa albishir za a bashi ɗa. A lokacin akwai wata magana da ya faɗa. Qala rabbi anna yakunu li.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Me Allah ya ce mashi?
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ya ce ya Ubangiji, ya za in samu yaro alhali ga yana kai matuƙa wajen tsufa, kuma matar tawa ana zaune lafiya ma bata taɓa haihuwa ba, balantana yanzu tsufa ya riga ya kama ta. Qala sai Allah ya ce kazalika Allahu, kaman haka ne Allah yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama, zai baka da. Wannan a wajen wa? Annabi Zakariya. To amma ita Maryam da aka zo aka yi mata albishir cewa za ta haihu, ita ma ta irin wannan magana, ta ce rabbi anna yakunu li.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
To me Allah ya ce mata?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Amma ita da ta ce ta kaka za a in haihu alhali namiji bai taba shafana da aure ba, ba namiji da ya taba kwanciya aure da ni kuma a ce in haihu. Me Allah ya ce da ita? Sai ce qala, sai bai ce kazalikillahu yaf'alu ma yasha ba, kamar yadda ya faɗa wajen Annabi Zakariya. Can ya ce kazalikallahu yaf'alu ma yasha. Da nan ma Allah ya ce kazalikallahu yaf'alu ma yasha, za a samu inda za a iya makalewa a ce dan Allah ne. Sai Allah ya fidda abun karara balo balo dalla dalla, duk dakikan ka gane. Qala kazalikillahu yakhluqu ma yasha. Sai Allah madaukin sarki ce kaman haka ne Allah yake halitta abin da ya ga damar halittawa. Kenan tunda Allah yana halitta abin da ya ga damar halittawa, kenan wannan dan Allah ne ko halittar Allah ne? Halittar Allah ne. Wannan ne dalilin da yasa Annabi Isa duk inda aka zo za a yi magana akan shi, wannan shirkar da aka makale da ita Ubangiji sai ya kade mata kura. Shi yasa da an ce Annabi Isa sai a ce dan Maryam, Isa sai a ce dan Maryam, dan dan Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya ce bi Isa ibn Maryam, sai Allah ya ce wa atainahu musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma ya zama mai gasgatawa ga abin da ke gaba gare shi na daga at-taura. Ita at-taura, Linjila ta gasgata at-taura, kamar yadda Alqur'ani mai girma ya gasgata Linjila da wa da at-taura. Sai dai akwai bambanci tsakanin gasgatawar da Linjila ta yi wa at-taura da gasgatawar da Alqur'ani mai girma yi wa Linjila da at-taura. Ita Linjila da ta zo ta samu at-taura, kusan duk abin da ke cikin attaurar gaba ɗaya Linjila ta tabbatar da shi. Duk abin da ke cikin attaura Linjila da ta zo ta ce ta karɓa, illa wasu wurare inda attaura ta yi tsanani da yawa, Annabi Isa aka sassauta hukuncin game ga al'ummarsa, Wasu abubuwan da aka haramta sai Annabi Isa ya zo ya me? Ya halatta. To in banda waɗannan wuraren kaɗan kaɗan, to Linjila kusan tana tafiya ne kai tsaye da me? Da Attaura. Sai kuma ƙarin wasu wa'azuzzuka da Linjila ta zo da su waɗanda Attaura ba ta me ba, ba ta zo da su ba. Amma shi Alƙur'ani mai girma da ya zo ya gazgata Attaura cewa gaba ɗaya daga Allah ne, ya gazgata Linjila cewa gaba ɗaya daga me? Daga Allah ne. Amma kuma sai ce sai dai ni kuma ni ne mai gadi mai lura da su gaba ɗaya. Duk abin da ban amince ba ko ban ce a yi ba ko ban zo da shi ba, to ku dakata, ba za ku tsallake ni ku faɗa cikin su ba. Wannan shine bambanci tsakanin Alƙur'ani mai girma da sauran waɗancan littattafai. Wannan ya nuna wannan littafi namu muna godiya wa Allah maɗaukin sarki da ya sanya mu cikin al'ummar wannan littafin. Sai Allah ya ce wa atainahu al-injil, shi Annabi Isa mun bashi wato Linjila. Wa atainahu al-injila fihi hudan wa nur, mun bashi Linjila, a cikin Linjilan nan akwai shiriya sannan akwai haske. Muka ce menene shiriya? Abinda ake cewa shiriya shine ayoyin da suke magana akan tauhidi da aqida da siffofin Allah madaukakin sarki waɗanda suke cikin me? Suke cikin Linjila. Ina fata an fahimci wannan. Menene ake cewa haske? Sune ayoyi da suke magana akan hukunce-hukunce na shari'a a cikin me? A cikin Linjila. Su ne waɗanda ake cewa haske, waɗanda suna haskakawa nasara yadda ya kamata su bauta wa Allah madaukin sarki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ita Linjila duk da cewa Ƙur'ani mai girma ya ambace ta, to amma bai yi cikakken bayani akan process na baiwa Annabi Isa Linjila ba kamar yadda ya yi akan wato baiwa Annabi Musa a Taura. Ita a Taura Ƙur'ani ya yi cikakken bayani a kanta, ya faɗaɗa bayani, ya faɗi ya aka ba Annabi Musa a Taurar, wace gwagwarmaya aka yi, da kansa ya zafi ya watsar da allunan a Taurar ma duka Ƙur'ani ya yi magana a kai, da kuma yadda aka ba shi umarni ya yi riko da ita. Amma ita Linjila ba a yi cikakken bayani a kanta ba. Ƙur'ani a wurare da dama ya ambace ta, kuma ya ce an ba da ita gawa, an ba da ita ga Annabi Isa alaihi salam. Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma za ka ga Linjila Allah maɗaukin sarki ya ambace ta har wurare guda 12. Wurare guda uku Allah ya ambace ta a cikin Suratu Ali Imran. In ka karanta Suratul Baqara daga farkon ta har ƙarshe ba inda za ka ga ayi magana akan Linjila. Daga ina za ka fara karo da ayi magana akan Linjila? Sai ka zo Suratu Ali Imran. Tun daga farkon surar Allah ya ce nazzala alaikal kitaba.
ألف لام. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Yayi.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Yawa yayi alarama. Wa anzala Taurata wal injil. Allah ya saukar da Taura sannan ya saukar da me? Ya saukar da Linjila. Kun gana an ambaci me? Allah madaukin sarki ya ambaci Linjila. Wuri na biyu a cikin Ali Imranan shine inda Allah madaukin sarki yake magana akan Annabi Isa, sai ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah madaukin sarki yana koya wa wannan jariri da za a haifa wanda aka yi wa Maryam albishir da zuwansa alkitaba littafi wal hikmata da hikima, sai ya ce wa Taurata da Attaura wal injil da me? Da Linjila. Kun ga ba wani karin bayani ba, an dai ce za a koya masa me? Za a koya masa Linjila. Sai wuri na uku har yanzu a cikin surar inda Allah madaukin sarki yake magana da Ahlul kitabi, ya ce lima tuhajjuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-tauratu.
أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده.
Allah madaukin sarki ya ce ya ku Ahlul kitabi, me yasa kuke rigima akan wa? Akan Annabi Ibrahim, alhali wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi. Da at-Taurat da ke hannunku da Linjilar da ke hannunku duka ba a saukar da su ba sai bayan da Annabi Ibrahim ya yi me? Annabi Ibrahim ya wuce. Kun ga ma ba wani ƙarin bayani aka yi kanta ba, an dai tabbatar da cewa ayi me? An saukar da Attaura. Wayannan suna ne wurare guda uku da aka ambace Linjila a cikin wato Suratu Ali Imran. To daga nan ba za ka sake samun magana akan Linjila ba sai ka zo cikin Suratul Ma'ida, ita wannan surar da muke karantawa. A wannan surar Allah madaukin sarki ya ambaci Linjila wurare daban-daban har sau biyar.
Wuri na farko shine ayar da Alaramma ya karanta mana. Maimaita mana ayar, Alaramma.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Na'am.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور.
To ya isa. Aka ce wa atainahu al-injil, da mace me Linjila. Wuri na farko a cikin wannan sura kenan. Sai wuri na biyu, ayar da za ta biyo bayan wannan, wala yahkum ahlul injili.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه.
Mun samu wurare guda nawa? Wurare guda biyu. Sai na uku, walau annahum aqamu tawrata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا.
Mun samu wurare guda nawa? Sai na huɗu, qul ya Ahlul kitabi lastum ala shay'in hatta.
يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما
Mun samu nawa?
أنزل إليكم من ربكم.
Mun samu wurare guda nawa? Huɗu. To dan sai ka je can kusa da ƙarshen surar, wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Yanzu mun samu wurare guda nawa? Wurare guda biyar. To ga wurare guda biyar a nan, ga wurare guda uku a cikin suratu Ali Imran. Eh, mun hada mun samu wurare guda nawa? Mun samu wurare guda takwas. To daga nan ba za ka sake samun maganar Linjila ba, sai ka shiga cikin suratul Araf, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
To daga suratul Araf, daga nan ba za ka sake samu ba, sai ka je suratul Tauba, inna Allaha ishtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Na'am.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Mun samu wurare guda 10 ko? To daga nan ba za ka sake ba, sai ka je suratul Fatih, Muhammadur Rasulullah.
الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة.
Na'am. To ka zo.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
Full stop. Yanzu mun samu guda nawa? To daga nan ba za ka sake tuntube da Linjila ba, sai ka zo suratul Hadidi, can kusa da bakin boda, thumma qaffaina ala atharihim.
ثم قفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه.
Thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina.
قفينا على آثارهم برسلنا.
Yayi gangara.
وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Full stop, full stop, full stop. Wayannan su ne wurare guda 12 da Qur'ani mai girma ya ambaci Linjila. Amma duka wayannan wuraren guda 12 babu ƙarin bayani da Qur'ani ya dace ko an saukar da ita, ko ku yi hukunci da ita, ko an ba Annabi Isa ita. Amma ya aka saukar da ita, menene process ɗin, me ya faru sanda aka saukar, a ina, ya aka yi, Alƙur'ani mai girma bai yi ƙarin bayani akan Linjila ba, kamar irin yadda Ƙur'ani mai girma ya bayani mai yawa akan me? Akan Attaura. Me yasa? Saboda mafiya yawan hukunce-hukuncen da ke cikin Linjila daga ina suke? Daga cikin Attaura. Ta zo ne kusa kamar ta ainihin ƙara ƙarfafawa da ba da support ga Attaura. Malamai suka ce shi yasa Alƙur'ani mai girma.
Ma bai yi bayani mai yawa akan ta ba, amma Allah ya ce wa atainahu al-injil fihi hudan wa nurun wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, sai ya ce wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatan, da kuma wa'azi. Da wannan ne malamai suka ce Linjila ta ƙunshi wasu wa'azuzzuka waɗanda a Taura wato bata kunshe su ba. Su wane ne wannan wa'azuzzukan za su amfana? Allah ya ce lil muttaqin, ga mutane masu takawa. Wannan shi yake nuna tun tarihin duniya dama mai tsoron Allah shine wa'azi yake wa amfani. Wai karuwa ta ji mai salati ta ce kayi ka gama. Ta shirya za ta karɓa? Ba ta shirya za ta karɓa ba. Shi yana ta jaddadawa yana dagewa, ita kuma tana gefe ta ce kayi ka gama. Ta ce ina dan a taɓa, ya ce gani. Ta ce kai ni babban layi da ya saurari wannan ƙara in yi sunuka. To kaga wannan yanzu zancen maganan a ce ma ta tsaya ta karu da shi ko ta ji me ake faɗa ba ta taso ba. Duk wanda kaga wa'azi yayi wa amfani sai wanda yake da tsoron Allah, dama gaskiya yake so ya gane. To irin wannan shine wa'azi yake amfana. Allah ka sa muna cikin waɗanda wa'azi yake amfana. Sai Allah ya ce mai wale hakum ahlul injili.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Allah madaukin sarki ya ce wale hakum ahlul injil, to lalle ku ma'abuta injila ku tabbata kun yi hukunci bima anzalallahu fihi, da abin da Allah ya saukar a cikin Linjila. Ah, kenan bayan zuwan Alqur'ani mai girma har yanzu Linjila ba a soke ta ba. Ga Qur'ani kuma, amma Qur'ani na cewa wale hakum ahlul injili bima anzalallahu fi. Ai ka'ida wacce muka sani shine daga ran da Alqur'ani mai girma ya sauka, sauran littattafai da aka saukar akwai wanda ya saura zai ci gaba da yin aiki ko duka su sun yi expiring? Yanzu dole wanne za a zo aiki da shi? Qur'ani shi kadai saura aiki da shi. To kuma sai muna karanta Qur'ani, sai kuma ga Qur'ani ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. A nan gurin malamai sai suke manganu guda biyu. Magana ta farko, wannan maganan wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi yana ba da labarin umarnin da Allah madaukin sarki ya yi wa Nasara kamin da Yahudawa kamin lokacin da aka saukar da Alkur'ani mai girma. Bayan Linjila ta sauka, to yanzu Nasara da Yahudawa ana gaya musu cewa su dawo su yi hukunci da me? Su yi hukunci da Linjila wacce aka saukar da ita gawa ga Annabi Isa. Wasu malamai suka ce a ana dai magana ne da su wayannan Nasara wayanda suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me yasa aka ce musu su yi aiki da Linjila alhali ga Qur'ani mai girma? Dalili shine saboda Linjila a ciki ta fito ƙarara dalla dalla da babban baki da capital letters, ta bayyana cewa akwai wani annabi zai zo. Me sunan annabin? Sunan shi Ahmad. Idan wannan annabin ya zo, to ita Linjilar a batta ai aiki da me? Da Alkur'ani mai girma. Kenan idan har za ka yi aiki da Linjila, Linjila ce za ka yi aiki da ita ko Ƙur'ani za ka ɗauko ka yi aiki da shi? Ƙur'ani za ka ɗauko ka yi aiki da shi, domin Linjila cewa ta yi a ɗauko Ƙur'ani ya aiki da shi. To su yi hukunci da Linjila, su yi hukunci da ayan nan da ke cikin Linjila wacce ta ce idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, ita Linjilar a jingine ta, a rungumi me? A rungumi Alƙur'ani mai girma. Ina fata an fahimci wannan. In ba haka ba sai wani Kirista ya saka a kwana ya ce to ai Qur'anin ma da ya zo bai ce a daina aiki da Linjilar ba, ba ga Qur'ani ya ce wali hakum ahlul injili bima anzalallahu fihi ba, ya zaka zo ka ce aje Linjila? A'a, wannan ayar da ke cikin Linjila wacce ta ce a aje Linjila a riƙe Alƙur'ani mai girma, to ita ce ake magana a yi aiki da ita, domin matuƙar za a yi aiki da ita to za su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan za su yi aiki da Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai waɗanda suka fita daga da'a wa Ubangiji. Dama abin da ake cewa alfusuqu shine alkhuruj. In an ce fasiki, fasaka ay kharaja, idan ka fita daga da'a wa Allah madaukakin sarki sai a ce maka, sai a ce wa mutum fasaka, wato ya fita daga biyayya ga Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce ita wannan kalma ta fasiqun, fasiquna, waɗanda Qur'ani mai girma ya amfani da su, wani abin da ya ba da mamaki, waƙoƙin da Larabawa suka yi kamin.